News.
Sunana Major AA Usman retired, ko Major Adamu Abubakar Usman retired. Ni ne chairman Task Force Committee on Motor Parks and Other Public Spaces. Wato shi wannan ziyara da muka kawo ta aiki wannan kasuwa ta 'yan magani, mun kawo ne bisa ƙorafe-ƙorafe na magunguna da ake samu a kasuwar, waɗanda waɗansu muggan magunguna ne, waɗansu kuma waɗanda aikinsu ya ƙare ne, sannan waɗansu kuma waɗanda suke na jabu. So dama haka yana iya faruwa, akan kawo irin waɗannan magunguna, kuma muna da mutane da suke jajircewa wajen sa idanu don ganin cewa idan irin waɗannan sun samu, mu kuma mu bibiya mu ga a ina suke, mu tuntuɓi kuma waɗanda suke hannunsu domin mu zo mu karɓi waɗannan magunguna mu kai wa gwamnati, domin gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace akan wannan magunguna, wanda galibi ana ɓata su ne ko kuma ana halakar da su, domin kar su koma cikin jama'a su cutar da al'umma. Waɗansu ƙwayoyi ne miyagun ƙwayoyi, waɗansu kuma magunguna ne halattattu amma sun ƙare, aikinsu ya ƙare, wasu kuma an kwaikwayi halattattun magunguna ne aka yo na jabunsu. To dukkaninsu waɗannan in ka duba, babu wanda ba zai cutar da jama'a ba ko kuma baya cutar da jama'a. To mu ƙoƙarinmu mu kau da duk maganin da zai cutar da jama'a daga cikin al'umma. Ana samun bayanai na sirri, sannan kuma akwai wasu daga cikin shugabannin kasuwar waɗansu sukan zo su ce akwai magunguna da muka gani ko muka karɓa, sannan kuma mu kuma akwai waɗansu na sirri waɗanda su ba su kawo ba, suna ƙoƙarin su ɓoye, ko kuma kamar irin waɗanda ike su magunguna ne miyagu wanda ba a halattattun magunguna ne da ake siyarwa ba. To wannan su kuma muka yi amfani da sirri, muka yi bincike a kai, sannan muka samu wannan nasara na har gashi yau za mu karɓi magunguna ko kuma muke karɓan magungunan irin waɗannan da aka samu. Kamar yadda na gaya muku, shi gaba ɗaya harka irin wannan harka ce wadda take buƙatar bayanan sirri, kuma bayanan sirrin nan dole muna amfani da jama'a, kuma mu ma muna zagayawa, kuma muna amfani da waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin al'amarin saboda mu samu wato gamsassun bayanai. Saboda ka san shi mai aikata mugun abu kullum ƙoƙari yake ya ɓoye, to amma dole ne kai kuma ka san dabarun da za ka yi na ƙoƙarin kutse da hikimomi na neman bayanan sirri sai ka samu, sannan kuma shine ya sa muke samun irin waɗannan nasarori. Shugabannin kasuwa za mu ƙara neman haɗin kansu, kuma mu daɗa ƙarfafa musu gwiwa, sannan kuma mu daɗa jan hankalinsu da su riƙa yin ƙoƙari su ma, ko kuma su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da cewa suna neman labarai na sirri, kuma idan sun ji wani ƙishin-ƙishin to su haɗa kai da jami'an tsaro ko kuma su kawo mana wannan rahoto a gurinmu direct zuwa gare mu. Mu kuma muna da hikimomi wanda saboda akwai kowanne ɓangare na gwamnati da kowanne ɓangare na jami'an tsaro a cikin wannan kwamitin ko ta kwana, to za mu iya ba su shawarwari na bisa ƙwarewa kuma da hikimomi bisa ƙwarewa don ganin an ci nasara.
Sunana Hussaini Labaran Zakari, shugaban wannan cibiya ta magani da ake ce mata Kana Pharmaceutical Coordinate Research Center da ke garin Dangoro a cikin jihar Kano. Dama an san cewa menene ma ya kawo aka yi wannan gurin. San shekarun baya ana cewa Kano ita ce lamba ɗaya akan abin da ya shafi wayannan abuka da ka ambata na maganika marasa kyau da masu bugawa da makamantansu. To wannan dalilin ne yasa gwamnatin tarayya ta kafa kwamiti wanda ake ce masa Presidential Committee on Pharmaceutical Sector Reform. Aka kafa wakilci daga ciki, aka ɗauki wakilci daga gare mu, daga ƙosanin hukumi na gwamnatin tarayya, Pharmaceutical Council of Nigeria, Pharmaceutical Society of Nigeria, NAFDAC da makamantansu.
Aka tura su ƙasashen waje a ga tsarin da ake sai da magani a gurare. A ganin aka samu irin tsari irin wannan wanda za a kawwame masu sai da magani a guri ɗaya. Amfanin kawwame su shine a nan gurin akwai ofis na hukumar NAFDAC, akwai ofis na hukumar Pharmacy Council of Nigeria, wanda hukumomi ne na gwamnatin tarayya wanda suke da alhakin kula da abin da ya shafi magani. To suna nan ga ofis ɗinsu a bayan mu. To sai aka samar da wannan domin a tabbatar wannan halin da ake ciki an maganinsa. A lokacin an ba da izinin yin irin wannan gurare a guda huɗu, gurare guda huɗu a Najeriya: Kano, Onitsha, Lagos da Aba. Amma Allah cikin taimakonsa na Kano ne kawai ya tabbata, saboda dajircewar da mutanen gari suka yi da malamai da gwamnatin jiha da makamantansu. Allah ya sa aka samar da wannan abun. Kuma a ƙoƙarin da aka samar da shi ya rage wannan illoli da ake faɗa, domin yanzu masu aikata laifuka irin wannan suna jin tsoron kayayyaki irin wannan. Wannan shi ya taimaka wajen rage samun irin wannan kayayyaki gurɓatattu da suke cutar da mutane. Kuma a cikin irin wannan ƙoƙari ne da muke yi, sai ya zamanto cewa bayan ƙoƙarin da muke na sanar da mutane, akwai sensitization da ake na members ɗinmu, illoli na irin wannan abukan da aka faɗa. Ana faɗakar da su cewa duk wanda maganinsa yake expire ko lokacin aikinsa ya kusa karewa, ya kawo mana, domin idan muka kama da hannunmu yana zama laifi wani hukuma za su iya ɗaukan mataki. Banda wannan kuma, abukan da ake din su ya saman sanya ko da wani zai kawo tallan gurɓataccen magani nan gurin, shi wannan a kawo tallan zai sanar da mu domin a yi magana wannan abu. To irin wannan aikan da muke ne na wanda muke kamawa da hannunmu da kuma wanda mutane suke kawo da kawunansu muke haɗawa. Idan mun haɗa, mu ba hukumomi na gwamnati domin a lalata su. Duk da mu da su da duk gwamnatoci, aika guda ɗaya ake. Aiki guda ɗaya shine tabbatar da cewa mutanen Najeriya sun sha magani mai inganci, kuma maganika da suke kawo matsaloli na ƙasa a yi maganin su. Ina ce matsaloli na ƙasa shine duk abukan da yake faruwa na banditry da kidnapping da shauransu, product ne na abukan da ake sha da shauransu. Abukan da suke faruwa a cikin garurruka, a cikin yaro ya kashe mahaifiyarsa ko ya kashe makocinsa da makamantansu. To idan wannan abukan ake ƙoƙarin a addressing. To duk wani ɗan ƙasa ko baya cikin harka irin tamu, to dole zai kishi da tabbatar cewa an yi maganin wannan abun. Saboda haka dole a ci gaba da haɗa hannu guri guda domin samun nasara da tabbatar da cewa irin wannan maganika gurɓatattu masu kauda hankali da masu cutar da lafiyar al'umma an cire su daga cikin al'umma.
To, shawara mai kyau. Wannan ai ƙwaya ɗaya ka ɗauka.
Cajin wayan nan. Za a gefe nan.
Tura, tura, tura shi.